Anna Abdurrahman ibn Auf wa ashaban lahu ataw an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama bi Makka. Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara musu yarda shi da mahaifin shi, ya ce sahabin nan mai suna Abdurrahman dan Auf da shi da wasu abokan shi suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Annabi yana zaune a Makka. Faqalu, sai suka ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, kunna fi izzatin, a da muna cikin ɗaukaka, wa nahnu mushrikuna, a lokacin muna arna, muna cikin ɗaukaka, muna cikin ƙarfi. Falamma amanna, da muka yi imani, sirna azilla, sai kuma muka zama ƙasƙantattu, wulaƙantattu. The same scenario with the Nigerian context, duk iri ɗaya ne haka. Sai ka ji mutum ya ce a da muna da ƙarfi, muna da ɗaukaka, arna na jin tsoronmu, a yanzu mun ƙasƙanta. Eh, saboda yanzu ne aka tayar ma musuluncin da gaske. A da al'adu mutane suke, don haka kowa an bashin akan al'ada ce sai kai ƙarfi. Don haka kaga 1977 aka zo aka yi Festac, aka zo aka yi bikin al'adu a Najeriya. Duk wani ɗan Afirka ya zo ya yi kacau-kacau, ya kaɗa al'adar shi, a bashi abinci, a bashi wurin kwana, saboda lokacin al'ada ce take ƙarfi. Matasa nawa ke sallah a lokacin? Matasa nawa suka damu da karatun Ƙur'ani da sunna? Suwaye suke wa'azi akan jihadi a lokacin? Suwaye suke cewa a riƙe kaza? Babu. So a lokacin ƙarfin na ana ganin ƙarfin ba na barazana ba ne. Saboda haka waɗannan sahabban a lokacin suna arna, to suna da ƙarfi, suna da barazana, saboda ba a ganin barazanar akan addini ce. Yanzu kuwa da suka zama musulmi fa, sai aka ce a yi marmaza a danne su, in ba haka ba to in suka yi ƙarfi ba za mu kai labari ba. Don haka kun ji sirrin. Don haka the same context, the same scenario with the Nigerian context. Na'am, za a ce a da muna da ƙarfi, kanmu a haɗe, kaza kaza. Baka san tarihin ƙasar ba ne, baka san me ake ciki ba. Da kaji ana gasar karatun Ƙur'ani a ƙasar? Alaramma da nawa ne ya iya karatun Ƙur'ani a ƙasar? Alaramma mai yanzu ba ana magana jahil ba ne. Alaramma da ake cewa hafizi karatun Ƙur'ani, mai rubuta shi da in ya zo na kan fatiha yake gairil maghdubi alaihim wala rali amin. Wannan is never a threat to the kuffar, don sun san bai san addinin ba. Amma yanzu a sami yaro ɗan shekara 22 ya iya karatu Ƙur'ani, ya san hadisi, ya san kaza, ya san kaza. To yanzu ne ganin waɗannan mutane barazana ne, don haka za a sha kaskantar da ku. Haka fatan duk ɗan Najeriya musulmi ya tsaya ya fahimci wannan nassin. Sahabbai ne ke magana. Me suka zo? Suka zo wurin Annabi suka ce, Nabi Allah, kunna fi izzatin wa nahnu mushrikun. A lokacin muna arna, mun buwaya, muna da gagara, kowa yana tsoron mu. Falamma amanna, da imani da Allah muka yi imani da kai, sirna azillatan, zama kaskantattu. To yanzu mai cewa kenan musulunci ya su? A'a, shine za ku ji gashi. Faqala, Annabi ce, inni umirtu bil afwi. Kaza ai mun yi kaza, ai mun yi kaza ba. Na'am, su wane ne suka yi sponsorin Boko Haram ne? Kai ka je ka saurari kasusuwa na da na sanya wa karan bana maganin zoman bana. Kiristocin Najeriya ne suka fara sponsorin abin tun farko. Allah ya ji kan Ja'far Muhammad Mahmud Adam, sai da ya faɗi wannan magana ƙarara. Kaf cikin malaman Najeriya ba wanda ya kai Ja'far sanin waɗannan yaran da sanin Maiduguri da komai, domin a idon shi wannan fitinar ta tsiro, ya fi kowa fuskantar faɗa da ita. Sai da ya fito ƙarara ya faɗa. An faɗaka ne, mun faɗaka ne, mun koma muna karatun nan na boko. To a lokacin da zai zama su kaɗai ne suke da injiniyoyi, likitoci, mu kuma muna nan mu ne masu share ofis, masu kaza, amma mu muka fi yawa. In muka dawo cikin karatun nan cikin shekara 5 In aka tashi graduating a University Maiduguri, yanzu mutum nawa za a graduating? In aka tashi a FUTY ta Yola, mutum nawa za a graduating? ATBU ta Bauchi, mutum nawa za a graduating? College of Education ta Gombe, mutum nawa za a graduating? Sai suka ga wajibi ne a daidai wannan yankin a tsiro da wata fitina wadda za ta taso ta discouraging musulmi, ta hana musulmi yin wannan karatun, kuma da sunan addinin. Ni ɗin nan sai da na gaya muku cewa ga lauyan da Kiristoci suka ɗauka, gashi nan a Kaduna. Duk lokacin da aka kama Muhammad Yusuf aka kai shi, ga lauya wanda suke su Jerry Gana suka ɗauka, su Jarmai Husaini, su Theophilus Danjuma. Kai ba za ka yi mamaki a ce waɗannan manyan arna su ne suka ɗaukar wa malamin da ke son kafa gwamnatin musulunci lauya wanda yake da zaran an kama shi sai lauyan ya je ya tsaya mai? Kai ba za ka yi tunanin wannan ba? To amma rashin basira ne ya same mu. Amma ba abin da ba mu faɗa ba, mun faɗakar, mun faɗa, ba irin faɗakarwar da ba a yi ba. To menene suke so ya bayyana? Suna so ya bayyana cewa na ɗaya, musulmi masu son hayaniya ne. Na biyu, musulmi gashi nan abin da kowa kan shi yawa yake son yi a duniya, su sun ce ba za su yi ba. Ka gaya min a yau a duniya ka ce ba za ka yi karatun boko ba, ka ce a duniya yau ba za ka yi siyasa ba, ka ce a duniya yau ba za ka yi aikin gwamnati ba. Ba na tunanin duniya tana da sauran buƙatar ka. Gaskiya saboda Allah, ka ce ba ruwanka da karatun boko, ba ruwanka da aikin gwamnati, ba ruwanka da ainihin siyasa. Ba na tunanin ka haɗa wa kanka irin waɗannan Hassan da Husaini da Gambo guda uku, kuma kana da sauran wani amfani a duniyar da kake rayuwa. To kenan daga ƙarshe sai zama an yaƙe mu da fatawar kanmu. Duk wannan yana daga cikin makircin. To yanzu wannan makircin da waɗannan